Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Sanin Halittun Allah. To yau ma dai kamar kullum muna tare da Malam Insha Allah. Na karmakallah, barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum.
A shirin da ya gabata mun karkare shirin ne da tambaya wanda zai mana matashiya a shirin mu na yau in Allah ya so ya yarda. Tambayan kuwa ita ce, akwai malamai sun yi bayanin cewa akwai wasu halittu da Allah yakan sake su da dare su ta yawo. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa rufe gidajenku, ku kifa kwanukan da kuka ci abinci ko kofi ko wani abu ko kuma ruwa ne ma, duk ku rurrufe su da makamantansu. To shine muke tambaya, tunda sunan wannan shirin Sanin Halittun Allah, ba mu sani ba ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin wa'insu halitta ne ko kuma a'a, ko ne masana akan sanin halittun Allah. Shi yasa muka ce bari mu ɗaura a shirin mu yau. Malam, ka ji wannan.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Babu shakka yadda abubuwa suke gudana, yadda Allah ya tsara haka suke tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi don ya cire mutane cikin duhu na kafirci, rashin sanin Allah, sa mutane cikin haske na musulunci, sannan ya faɗakar da duka abubuwan da ya kamata ya yi. Babu wani abu wanda zai mana amfani face annabi ya yi bayani a kai. Babu wani abun da zai zama mana sharri ko illa face ya yi mana bayani a kai. To saboda haka a umarnin da yake badawa sahabbai live lokacin yana raye, yana ce musu idan magariba ta yi a daina barin yara suna yawo. Sannan an hana mutum ya rinƙa yawace-yawace cikin dare. Dalili shine kamar sahabbai sun tambaye shi meye dalili? Amsar ita ce akwai wasu halittu da ba kwa ganin su, sukan zo su yi ɓarna kuma sukan sa ciwon wata. Shi yasa wani lokaci sai ka ga an haifi yaro ya tashi kuma bayi da hankali, ko kuma wani ciwo mummuna ya same shi wanda sai a yi ta neman magani a sha wahala sosai ainun. Wani ma lokaci irin wannan idan ya haɗu da irin waɗannan halittun, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. To waɗannan mutanen banzan in suka samu suka shiga jikin shi, suna iya damage ɗin rayuwar shi gaba ɗaya, su ɓata masa rayuwa gaba ɗaya. Wannan shine illatul hukum, shine dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan magariba ta yi to a kakkama yara, a daina barin yara suna kai komo. Ko da a cikin gida ne su yi ta kai komo, ba a so, an fi son su nutsu guri guda. Kuma ya zama su zama in group, ko da suna yawo ne amma cikin iyayensu suke ko cikin waɗansu na mutanen gida, amma su fanɗare a cikin gida suna yawo, ko da a cikin gidan a gefe-gefe, an hana a saki yara, balle kuma a sake su anyhow suna ta.
Kamar yadda muke ganin su yanzu haka unguwar talakawa, in ka je ghetto kenan, ka ga yara ana ma kiran sallan suna can suna ƙwallo suna kaza. Za ka ga kowa magidanta ya wuce, ba zai tsawatar ba ya ce kai sauransu, ku maza kowa ya tafi gida ko ku shiga masallaci.
Yawwa, to irin waƴannan abubuwa ba ƙaramin illa ba ne, wanda kuma daga baya mutum ya zo ya ta ɗan dana sani da sauransu. An ce rigakafi ya fi magani.
Magani.
So wannan abun da ya kamata kenan, because saboda babu wani wanda zai ce maka ga iya adadin halittan Allah.
Babu.
Mutane dai sun san akwai aljanu, akwai mutane,
Da mala'iku.
Akwai mala'iku. So kuma akwai halitta na alien, wato UFO. Sannan kuma akwai wasu halittu da ba za a iya sanin su ba.
Saboda haka idan Allah da ya yi lighting mala'iku da mutane da aljanu, to kar ka ce iyakan halittan Allah kenan.
To ya faɗa cewa
Ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na halitta muku doki da jaki da alfadari don ku hau ku yi ƙawa. Yace zan yi ta halitta muku abin da ma ba ku sani ba. President continue zai yi ta yi ne. To saboda haka ilimin Allah, wai ka mutane sun zama professors, to wai ba wai sun gama ilimi ba ne, a no, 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 sun dai san wani fage mai faɗi.
Mataki kawai.
Yauwa, amma akwai abubuwan da ma ƙaramin mutum ma, ƙaramin matakin farko ma, ɗan primary zai iya musu wani tambayan da zai jigata su. To saboda haka ba shi yasa ba a pretending, ba a proud da ilimi, mutum ya dinga cika baki.
Alfahari ai.
To ba a yin haka. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, kowane masani akwai sama da shi. Hatta intaha ila Allah, har aje ga Allah, sai ka ji marubuta masana su ce wallahu a'lam. Ko da masu rubutu masana suka yi rubutu, a ƙarshe za su ce wallahu a'lam. Bature ma da bai da addini, idan ya yi research, ya yi bincike, ya yi rubuce-rubuce, yana sa full stop. Full stop na equivalent to wallahu a'lam. Saboda in wani ya zo zai putting ya buɗe, ya buɗa, ya ci gaba da bincike a kai. To wayannan abubuwa suna da kyau mutane su kiyaye. An ce ku rufe kwanon abinci da abin sha, ku kashe fitila a cikin ɗaki. Wani sai ya ce wai shi in ba da haske ba zai iya kwanciya ba, ko yana jin tsoro. A akwai hikima na kashe fitila ɗin. Kana iya cewa zamanin da Annabi ya maganan nan ba lantarki. To amma kuma ba maganar lantarki ne ake yi ba, ai ana abin da point ɗin ya haske ake magana. Point ɗin, that's the point, haske ake magana. Saboda haka a wancan ma da ake kunna a ci balbal, ita Maryam bata san a ci balbal ba.
Ta sani.
Ta sani? Ok. Da ake rubuta a ci balbal, ai hasken ne ake amfani da shi, ba kama ba zafin wutan ba. To kuma shi ma light na yanzu da ake na lantarki, ai hasken ne ake amfani da shi.
Me hikiman kashewa?
Hikimar shine idan har misali baka kashe ba, in mutum bai kashe ba, wani dabba ko ƙwaro zai iya zuwa ga haske yana gani ya je ya cije ka. Wataƙila yana da guba, in ta zo da tsananin ƙarama mutum na iya rasa ranshi, irin su maciji, kunama and others da sauransu. Sannan kuma mutanen banza, mugaye, irin ɓarayi ko wasu mugaye za su iya leƙawa su ga irin halin da kake ciki. So wannan duka yana daga cikin security da Annabi ya ce a kashe wutan. To an ce akwai mutanen da su suna iya ganin mutane, mutane ba sa iya ganin su.
Halittu, sai mu kira su.
Halittu ne. Yauwa, halittun Allah. To saboda haka kamar yadda muka yi magana cewar anything can happen, komai zai iya faruwa. Misali yanzu da aka ce to ba a son ma mutum shi kaɗai ya rinƙa tafiya, ko kuma mutane su rinƙa tafiya cikin duhu, cikin dare haka.
Dare.
Meye hikiman da ke ciki? Saboda wani abu, akwai waɗanda su ba sa iya samun walwala, abin da ya shafi dabbobi da su halittun da ake magana, sai da daddare suke fitowa suke walwalansu. To in ka mutum ya haɗu da wanda yake a cikin halittun mugu ne, zai iya cutar da shi.
Ko da baka mai komai ba.
Ko baka masa komai ba. To ballantana kuma idan mutum ya je ya taka shi, in ka taka shi in bai yi haƙuri ba, ka samu mai mugunta, zai iya ramawa ya cutar da mutum. Ko mutum ya je mai fitsari a jiki, zai iya cutar da shi ya rama.
Tunda kai ba ganin shi kake.
Yauwa, to saboda rashin ganin nan. Wannan ya faru abu ba lokaci ɗaya ba. A zamanin Umar, Annabi ya bar duniya, Abubakar ya sauka ya bar duniya, Umar yana kan khalifancin musulunci lokacin nan. To sai Wasu sahabbai za su je sallar la'asar, sun tafi ma in group ne. To point ɗin shine su suna ganin akwai halittun da ba kwa ganin su. Sai suka yi karo da tawagan aljanu. Sai suka kama guda daga cikin sahabbai, sai suka tafi da shi ƙasansu. Da suka tafi da shi ƙasansu, ya kai wajen kusan shekara 3
tare da su.
Tare da su. To sai aka samu kuma wasu aljanu kuma na wani ƙasa mai nisa da nan ƙasan. Su wanda suka kama sahabin ɗin su kafirai ne. Sai wasu aljanu wasu ƙasa sai suka kawo musu attack, yaƙi. Suka zo suka gwabza yaƙi da su wa'annan aljanu. Sai Allah ya ba wa wa'annan aljanu musulmai nasara akan kafiran aljanu. Suka kakkashe, wani na ganin kamar ba a kashe aljani, ana kashe su, suna mutuwa. Sai dai su suna daɗewa ne a duniya, suna da shekaru masu yawa, suna iya shekara 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000 above. Saboda haka Allah ya tsara. Akwai 'ya'yan Iblis guda biyar wanda su munzo abin nan ƙadam tuntuni su suna nan har yanzu. So su suna daɗewa ne saboda aihuwansu ma suna haifan a lokacin da aljana za ta haifi 'ya'ya da yawa haka. So saboda haka sun fi mutane yawa. To saboda haka hasara akan su arna aljanu. Su suka kakkama waɗansu banda waɗanda suka kashe, suka kakkama waɗansu matsayin bayi.
Irin ganima ɗin da ake
Ganiman yaƙi. To cikin wannan ganima akwai sahabin da aka suka kama, su ma sun kama shi a cikin su. Sai suka ɗunguma suka tafi da su can ƙasarsu. Su kuma da suka je can ƙasarsu, sai suka ga shi sahabin yana sallah. Sai suka ce masa, "To, araka rajulun muslim, mun ga kai mutum ne musulmi, ba za mu iya cutar da kai ba, mu ma ƴan uwanka ne musulmai, duk da muna aljanu. Idan za ka zaɓi cewar ka ci gaba da zama da mu, rayuwa da mu, good and fine. In kuma ka fi so ka koma wajen iyalinka, mun baka option." Sai ce a shi ya fi so ya koma gurin iyalin shi. Sai shugaban su ya ce to a samu wani ya raka shi. To da yake zarfa tafiyan ba ta yau ba ne ba ta gobe ba. Sai suka ce, aka ce aka haɗa shi da wanda za su tafi ya mai da shi Madina ne. To suna tafiya, aka ce mai, to idan ka ga za mu rinka tafiya, idan dare in rana da rana za mu tafi, za mu bar wurin, za ka ga guguwa tana tafiya a gaban ka wurr, to ka rinka bin direction ɗin guguwan, kar ka kauce, duk inda ka ga ko me ka gani ka bi kawai. Idan kuma dare ya yi, za ka dinga jin wani mutum kuna magana da shi, to ka rinka tafiya a saitin wanda kake sautin shi. To a haka suke tafiya. In gari ya waye, zai rinka bin wannan guguwan da take tafiya.
So bai mishi Bai mishi abun aljanu ba, ka san an ce aljanu they are fast, ai su ma pop kawai sun kai ka.
Ai duk da haka, ai baka san zarfa tana da nisa wurin.
Za ka iya yin
Yawwa. To idan rana ne zai rinka ganin guguwa, yana bin guguwa. In dare ne zai rinka jin magana.
Sauti.
Sauti. Har suka zo garin Madina. Sai aljini ya ce musu, to yanzu mun zo Madina, ka ga Madina ne? Ya ce eh. Ya ce to bye bye, assalamu alaikum. Suka yi ban kwana. To mutumin nan, lokacin da wa'ancan aljanu musulmai suka zo suka gubza yaƙi da aljanu kafirai, mutumin ya ɗauki wajen shekara 4 baya tare da iyalin shi. An ɗauka ya mutu. Shekara 4n nan da ta yi, sai matan shi ta zo kotu, ta ce ita tana da buƙatan aure.
A lokacin Umar ɗin kenan.
Lokacin Umar, saboda iyalin waliyanta su suka je kotu. Sai aka bata, alƙali ya bata cewar to Ya gaya waliyanta ta tafi ta je ta yi idda irin iddan mutuwa, wata 4 da kwana 10. Idan ta cika wata 4 da kwana 10, to sai ta dawo court. Ta je ta yi wata 4 da kwana 10, suka zo da waliyanta, suka zo kotu. Aka kira waliyan wa'ancan da suka zo court da waliyanta, sai alƙali ya buga mata, ya rubuta mata takarda, aka buga stamp, aka ce ta je ta yi aure. Domin ana tunanin mijinta ya riga ya rasu.
Gaskiya, tun da shekara nawa?
4. Ta je ta yi aure kenan, sai ga mijin ya dawo. Shine lokacin wannan aljini ya iso da shi garin Madina. Yana zuwa gare da wuce gidan shi.
Tunda ya san gida.
Eh. Ya shiga, ina wance? Aka ce ai wance ta yi aure. Ta yi aure. Sai ya tafi court.
Shi ma.
Da aka ji kotun ɗin da aka ji suka ji, sai ji. To a Umar shi ne yake shari'an da kanshi. Kotun ƙoli ne gaba ɗaya, direct aka ji. Shi ne ya ce ya zo bin kadin matan shi ne, an ce ta yi aure, court ta ba ta dama. Shi Umar ya ce eh, haka ne. Ya ce a shi bai yadda ba. Sai Umar ya ce "Ah, yajibu ahadukum zamanan ɗawil la ya'lamu ahlahu, ɗaya ku zai tafi dogon zamani iyalinsu, mutanen shi ba su san inda yake ba." Sai ya ce inna li uzrun ya amirul mu'minin, ina da hujja, ina da dalili ya sarkin mu'minai. Sai Umar ya ce ma uzurka, me hujjanka? Sai ce sabat ni jin abin nan wa nasu min abin nan aqwam min jin, wasu jama'a na aljanu sun ɗauke ni, sun sace ni lokacin za mu je sallar la'asar. Shekara na wajen kusan 3 da wani abu gurin su, sai aka zo wasu aljanu musulmai na wani ƙasa suka kawo musu hari.
Ya dai ba shi labari.
Aka gabza yaƙi, ya ba shi labari, ya ce yanzu su suka dawo da ni. Sai Umar ya ce masa "Ah, to da kake tare da aljanu, menene abincinku da kake ci, ko me abin da kake sha?" Sai ya ce eh, muna cin abinci, muna yawo a duniya tare da su. Idan mun zo mun samu abincin da aljadab, wato mun samu irin kamar tuwo haka ko abinci haka ba a rufe ba, to muna Allah na ba mu iko sai mu ci, amma in an rufe Allah baya ba mu iko.
Kaga wancan Bayani ya fara fitowa kenan na cewa ku rufe tukwanen ku.
Ya fara fitowa. Eh. Yes. Sannan kuma algaul, sannan kuma to me abin nan, me abincin ku? Yace algaul. Abin shan ku? Yace aljad. Muna shan abin sha idan ba a rufe ba sai Allah ya ba mu ikon sha, in kuma an rufe ba ma samun ikon mu sha. Sai Umar ya ce mai to yanzu za mu baka option, ko matarka ko kuma a baka kuɗin sadaki, saboda su Laraba suna sadaki mai tsada. Yanzu in Balarabe ne, in Balarabe ya ce kamar Maryam, to sadakin ta bai wajen kusan miliyan 100.
Allah.
Allah.
To.
Saboda ai is quality one grade grade grade, yawwa, ka gane? So su Laraba auren su akwai tsada sosai ai.
Tun a wancan lokaci kenan.
Eh, tun a wancan lokaci suna da tsada, tun Annabi na raye. Sai ta shi baya son sadaki, matar shi ke so, ko mata na gidan wani. Aka rubuta summons, aka aika ma waliyanta, suka zo duk da matan da mijin. Aka ce to kaji kaji kaji, mijinta ya dawo, saboda haka yanzu mun ba wa mijinta zaɓi na asali, ya ce bai son sadaki, matar shi ke so.
Matarsa yake so.
So yanzu matar shi za ta koma gare shi. Shi wannan a ƙa'idar shari'a ana ce mai fask, shi ba sai an ce an saka ba. Condemn ne, court ne take hukunci.
Automatic Abu ne.
Yawwa, automatic ticket kenan. To shi ne sai masana suka ce to da aka ba shi matan zai iya kwanciya da ita? Aka ce a Sai dai ta yi bara'atul abin nan, sai ta bin nan jini, amma ba sai ta yi jini uku ba. Idan ta yi jini ɗaya aka ga babu wani ciki da ya shiga, to shi kenan.
To shi ba za a kira shi istibra'i kenan.
Eh, to kusan hakan ɗin ne, something like that. Ba amma ba dole sai ta yi jini uku ba. In ta yi jini ɗaya shi kenan. Idan kuma ciki ya riga ya girma, masana suka ce, wasu suka ce ki bari sai ta aihu tana gidan shi, wasu suka ce me ya kawo maganar aihuwa a ciki, matar shi ce asali, saboda haka zai iya kwanciya da ita sai da ɗa a ciki, zai iya kwanciya da ita, sai dai idan ta haihu ɗan ba nashi ba ne, shi wancan shi zai treatment, shi zai ɗauki ɗawainiyan harkokin rayuwar yaron da suna da suwane da sauransu. To wannan shi ne. To sai ta koma gidan shi. To a kaga abin da ake dai gudu shi ne akwai waɗanda ba sa ganin mu, muna ganin su. That is the point.
Abinda ba mu ba ma ganin.
Ba ma ganin suna ganin mu. That is the point. Wannan shi ne.
Kuma a Rufe
ƙwarya, abinci, a kashe wuta.
Kuma an tabbatar cewa idan ƙofa a rufe ne ba sa iya shiga, Allah bai ba su iko su shiga. So yana ɗaya daga cikin hikimar manzala ce a rufe ƙofofi.
Duka yana cikin hikimomin. To saboda haka kaga sahabi ne, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane ne wanda ake tunanin cewar Allah ya yarda da su, saboda ana ganin sahabban manzon Allah, Allah ya yarda da su. To amma kuma akwai jarabawa, wataƙila Allah ya haka ne saboda yin darasi ga mutanen baya, wato mu kenan. To saboda haka yana da kyau abubuwan da aka ce ka a kiyaye ɗin a rinƙa kiyaye su, saboda in ma aljanu ne, in ma wasu halittu ne wanda akwai wanda za su iya ba za ka gansu ba. So amma don haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je daji ya tara aljanu, ya yi musu wa'azi, ya ce ku daina shiga jikin ɗan adam, ku rinƙa tafiya kan tuddai da koguna, manyan tekuna, ku rinƙa zama, ku daina cutar da ɗan adam. So suna da yawa, kamar yadda muka yi bayani can baya, su aljanu suna da yawa, suna aihu. Yaro fa saurayi matashi Ɗan shekara 18 shi ne matashi a nan ko a cikin mutane ko?
Na aljani.
To a cikin aljanu ɗan shekara 18 yana ɗan shekara 250 shi ne matashi.
200.
250. Ƙwarinjo, wato intermediate, Fulanci ne, intermediate wanda yake ba yaro ba babba ba, can shekara 700. Kaga suna daɗewa sosai a duniya.
Akramakallah, a cikin bayanin nan naka za mu iya cewa kamar ba aljanu ne kaɗai halittun Allah da suke yawo cikin dare ba. Ban san ko za ka iya hararo mana wa'insu ba.
Ai shi ne nake gaya ma cewar akwai aljanu, akwai kuma wasu halittu wanda ba za a iya ganin su ba. Dan in ka takaita cewar halittar Allah aljanu ne da mutane da mala'iku, to a nan mutum ya yi kuskure, saboda shi ilimin Allah ya wuce tunanin mutum da yake abin nan. Abin da dai mutane suka fi sani shine mala'iku, aljanu, mutane. An ɗauke ni, lokacin da aka ɗauke ni UFO, wasu halittu, unidentified flight objects of flight search, wasu halittu wanda ba a san daga inda suke ba, kuma daga inda suke suka zo ba, kuma halittu masu tashi kamar tsuntsaye. Sun ɗauke ni ne shekara 10 tare da su. So amma kafin na gaya maka a wani shiri da muka yi, ai a kasuwar garinmu ran Juma'a kasuwar take ci, sorry, ranar take ci. To ranar Asabar ai suka ɗauke ni, abin nan, Turawa suka zo guda biyu, muna tare da yara, shi kowa ya gudu sai suka cafke ni. Lokaci ina firamare. Suna min tambayoyi da Turancin Ingilishi suke magana. To wanda na sani, ajinka nawa, a ina kike karatu, me ake koyar da kuka. So abubuwan da na iya ba su amsa na ba su, wanda ban iya ba ban ba su ba. So mutane, yara abokanai na suka gudu, sannan daga baya sai suka sake ni kuma suka ɓace. Wannan shine farkon na zahiri lokacin da suka ɗauke ni.
Kana yaro.
Ina yaro. To amma kafin haka ya faru, lokacin da nake makarantar allo a nan garinmu ne. So
Za ka iya tuna sunan malamin?
Ƙwarai sosai. Sunan shi Malam Badamasi. Makarantar babba ce, don manyan mutane ma sun yi karatu a makarantar. Akwai wani ana cewa Alhaji Umaru Baba Lugga, ƙaramin minista ne na Abacha na petrol. To a makarantar, don lokacin ma da muke karatu a makarantar ya yi karatu, lokacin NN ya zama kwamishina. Kwamishina lokacin yana da ƙarfi da yawa. To a lokacin nan yana zuwa, mun sani muna yara muna karatu, yana zuwa. To in ya zo, da yake yana gwamnati, zai kawo su abubuwa haka har a rarraba ma almajirai a lokacin nan. To shi ɗin shi ne ma ya creating islamiyya a garin namu ma gaba ɗaya. Shi ya kawo islamiyya, ya ce to ya kamata ana karatun allon a kuma gina islamiyya, a yi modernizing. To kuma cikin ikon Allah aka sa babana shi ne shugaban makarantar. Shi kuma ƙanin babban malamin namu an ce Malam Anas, sai aka sa shi ne assistant principal ɗin, mataimakin babana. To sai aka sa makarantar. So aka yi makarantar daban. To in yi karatun allon da safe za mu je, da la'asar za mu je islamiyya. Boko kuma ina zuwa ne da safe ƙarfe 6:30, an min wanka, an gama komai, shirya ni, sai in tafi. Saboda dama mahaifinmu ya ba wata, akwai hotel a makarantar, ya ba ya sun arrangement da mai hotel ɗin.
Mai abinci.
Eh, ana biyan kuɗi, yana biyan duk every 2 weeks, wato sati 2 zai zo ya biya ta. Duk abin da ni nake so ne an ce in je in ci kawai, ba sai na dawo gida ba. To kuma lokacin sasan boko lokacin ba irin yanzu ba, sai ƙarfe 2 ake tashi. To sun na bar gida ba zan dawo ba. To ƙarfe 2 nan in na dawo, to zan tafi in yi wanka kuma zan zo in tafi islamiyya. To kuma muna karatu da daddare na karatun allo kuma. To da safe kuma sai a karantar da mu abin nan, in na dawo boko kafin in tafi islamiyya kuma, to ana karantar da mu littafi kaɗan sannan in tafi islamiyya. So sai ya zamana cewar randa ba, sai ya zamana cewar randa ba karatu ran Alhamis, to za mu je kasuwan garin mu, tsakanin gidan malamin da kasuwan ba nisa sosai. Sai mu je mu ta wasanni. To ranar nan sai aka gama wasa, sai kawai na tsinci kaina ni na yi bacci ni kaɗai. Duk suka watse suka bar ni. Sai wani ya ta ya bubbuga jikina ya ce, "Ka tashi ka tafi gida, bari mu je a raka ka." Sai muka tafi.
Sai baka san kowa?
Ban san kowa ya ba ne. Gabjeje ne jai ƙarfa. Muka tafi, ya zo ya kawo ni har ƙofar gida, sai ya koma. Aka sake samun wani lokaci kuma muka je muna wasa, aka tafi aka bani kuma ina bacci. Sai ya zo ya bubbuga ya ce, "Ba na ce ka daina yin bacci ba a Shi, eh.
Shi dai wannan mutum?
Aka daɗe kuma the same thing ya sake faruwa kuma. Kuma ya sake zuwa ya tattaɓa jikina, sai na tashi. Ya ce, "Aka baka tafi gida ba? Mu tafi."
To kai me ke saka bacci?
Wallahu alam. Shikenan, ina hira ne kawai, daga nan su sai su watse, ni ban sani ba. Daga nan sai rako ni, sai na uku kenan. To gidanmu akwai ƙaton zaure guda biyu haka, in ka shiga wani za ka fita ka shiga wani. To na shiga na farkon, na biyu sai aka riƙe min hannu na haka. Kuma ga duhu ne.
Baka san wa riƙe ka ba.
Ban san wanda ya riƙe ba. So ni dai kawai abin da Allah ya bani ikon basira shine sai na fara addu'a. Na fara addu'a. Sai na kama nan sai na ja. Sai aka sake ni. Sai na tafi gida. To na je gida washe gari sai na ce ga abin da ya faru, gashi gashi gashi. Sai aka ce mini to in daina abin nan. Dama su ma shi ma wancan mutum ya min wani. To kaga misali Wani Allah suna so na ne, da ba don haka ba ai da sun cutar da ni, kuma da wancan bai rinƙa zuwa yana tashi na ba. To abubuwa yanzu wanda ya riƙe ni, ai ka gani ban gan shi ba, kuma ni ban gan shi ba, kuma ban ga wani abu da hannu ya kai gare ni ba. Yawa, to ya kamata mutane su zama careful akan wa'annan.
Yanzu aka maka lawo, saboda yanayin lokaci.
Ina zuwa.
To.
Ai muna maganar halittu ne.
Ina to ai saboda yanayin lokaci.
Eh, ne.
Kuma ɗan jarida ne.
Haka ne.
To.
Akwai wani lokaci wanda rediyon gidan rediyon FRCN, rediyon tarayya na Kaduna, Jakar Magori.
Inda ka taɓa aiki.
Inda na taɓa aiki, suka ba da labari wani mutum ne a Kano, an tashi kasuwa ƙarfe 5, ana ribibin neman mota, sai ya ji ɗan Jakara ne, sai ya ji ana ce Jakara, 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 sai ce ne, sai tsaida su. Yana shiga, an fara tafiya kenan, sai ya ji ana cewa to yanzu daga wannan bus stop ba za mu sau tsaya ko a ina ba, mun zo Misira. Daga bus stop nan na Misira da za mu sauke mutane, ba za mu tsaya ko ina ba sai garinmu. Sai ya ce akwai Misira. Ɗan Najeriya ne. Sai ya ce akwai Misira. To sai ya tsinci kanshi cikin Larabawa, shi da yake zai je, ya tashi kasuwa zai je gida. Yauwa, to kaga muna ana mu'amalanci da su. Saboda haka sai nemi ofishin ambassador, aka ba shi shawara ya nemi ofishin ambassador na Najeriya, ambassador ba. So kaga abubuwa ne wanda suke faruwa. Rediyon na Kaduna su Najeriya suka ba da labari.
Ai wannan Kana akwai wani yaro da baban shi ya bashi wanki tsakanin kamar nan ofis ne zuwa kamar tsallaken titi inda zai je ya wanki. Kawai ya tsallaka sai ya ga wani mai mashin, sai ya tsaye da shi, ya ce ya kai shi bakin kasuwa, wannan zai siyo sabulu ne saboda sabulun ba zai ishe shi ba. Kawai shi bai tashi ganin shi ba sai a railway station na Kaduna. Ga kayan komai da komai a hannun shi. Sai mutane suka gan shi, ya ce shi ɗan Kebbi ne. Sai aka nemi mutum da mu ne ka ba mazauna Kaduna. So sai shi shugaban mu ya tafi da ya hira da shi, sai ya ce shi fa kawai gaban ka ba mazauna Kaduna ya je same shi, ya ce shi aikin shi aka yi, baban shi zai je mishi wanki kaza kaza kaza. Sai aka ce to yanzu yana da lambar wani? Sai ya ce eh, sai ya ba da lambar mahaifin shi. Da aka kira mahaifin, sai aka ce mishi ina wani? Sai ya ce ai shi yanzu yanzu nan ma ya tura shi ya je mishi wanki. Sai aka ce to ai ga shi a Kaduna. Sai ya ce a'a, ba shi ba ne, yanzu yanzu nan fa. Sai aka ba shi yaron waya, sai ya ce baba, na'am, kai ina kake? Ce wallahi ga ni a wani guri, an ce Kaduna ne. Sai ya ce aka yi kito Kaduna. To kaga irin wani abubuwa da manzo Allah faɗa duka, sai dai mutum bai experience ɗin shi ba.
Yawwa, to ila a shirin da za mu tashi.
Yawwa.
Wani ya je ran Juma'a wanka bakin kogi, zai wankan Juma'a, sai tsinci kanshi a Iraki.
Yawwa, to za mu tashi a nan. Sannan kuma akwai tambayar da zan maka. Akwai bishiyoyi haka, irin bishiyan kuka ko tumfafiya da makamantansu. Me yasa a nan Afirka ake danganta su da gidajen aljanu da makamantansu? Na da za mu tashi a wannan, tunda muna ƙoƙari mu san sanin halittun Allah.